Bajintar da shi mai gidan damben jihar Kano ya yi, an samu rashin sa'a, amma babu shakka internally kan cikin gida an yaba, kuma mutane sun ga ƙoƙarin shi saboda ya kare mutuncin kanshi, shi kanshi tukuna.
Alhaji Sirajo, na ji daɗin wannan magana da kai. Tun daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau da safen nan, mutane a shafukanmu na sada zumunta suna ta ƙorafi cewa lallai fa ba su ga kun fito kun yi magana ba, kuma ba ku fito kun yaba ba. Kuma wannan magana shine dama abin da mutane suke ta kokawa, shine ku fito ku yaba irin wannan, irin yabo irin wannan shi zai sa ku ƙarfafa wa masu gidajen damben ƙwarin gwiwa na idan wani ma ya irin wannan abin, lalle su ɗauki hukunci da gaggawa su yi masa kafin ma ku kai ga kun yi magana. A matsayin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, a matsayinsa na shugaba wanda shine shugaban ku na Gurmaɗa, haka ne?
Haka ne.
Na tattauna da shi da safen nan, kuma lalle ya ce zai fito ya magana. A daidai wannan lokacin da na shiga ɗakin watsa shirye-shirye sai ya kashe waya. Mu wannan batu da muke yi ba fa muna yi ba ne dan a biya mu, tunda ba wani abu kuke ba mu ko ku ce wani abu abin da ya kama da ko mu ce mun sa muku wani kuɗi. A'a, muna yi ne dan mu kare muku mutuncin ku, haka ne?
Haka ne.
Menene yasa daidai lokacin da zan shiga ɗakin watsa shirye-shirye ya zo kashe wayarsa? Kaga bai ɗauki abin da muhimmanci ba kenan. Wannan shi zai sa gobe in ya lalube mu a waya, in dai buƙatar ce, mu ma za mu ce ba za mu yi ba kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ma da ya halicci duniya, ya halicci kowa da kowa, ya halicci abin da ke cikin duniya, ya halicci aljanna, ya halicci wuta, ya halicci komai da komai, yana son yabo. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci muka lalubo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau muna rana irin ta Alhamis, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. To Bahaushe yana cewa fa yaba kyauta tukuici. Al'umma masu kallon damben gargajiya suna ta tofa albarkacin bakinsu tun bayan da al'amarin da ya faru tsakanin Jiniyo Ramadan da Sangom a jihar Kano. Sai dai a magoya bayan damben gargajiya wanda suke goyon bayan wasannin damben gargajiya ɓangaren nan kudu, arewa da gurma da suna ta tofa albarkacin bakinsu akan cewa daidai lokacin da wannan abin ya faru a jihar Kano, an ga Mamman Bashar Ɗanliti ya yi tsatsauran hukunci a lokaci guda. Sai dai abin da suke kokawa shine ba su ji Gurmaɗa, ko kuma in ce shugabannin Gurmaɗa, sun fito sun yaba irin wannan abin da Mamman Bashar Ɗanliti ya yi ba. To Gurmaɗan su ma sun ji irin wannan tsokaci, sun ji kuma irin wannan ƙorafe-ƙorafe da ake musu, suka ce to lallai Mamman Bashar Ɗanliti ya yi abin a yaba masa, kuma lallai dole ne su fito su gaya wa duniya cewa lallai ya yi bajinta. In yayi na irin wannan abin, to dole ne fa wasan gargajiyar nan ya ƙara kaiwa matsayin da ake so ya kai. Dan da ce ana irin haka ma, da su masu goyon bayan damben gargajiya, wato ma'ana supporters, da ba su dinga tsoma baki akan al'amarin wato wannan dambe na gargajiya ba, za su bar su su kiɗan su, su rawar su. To Alhaji Yahaya Kashi Ankari shine shugaban Gurmaɗa, kuma shine ya ce za mu tattauna da shi a wannan batu. Za mu lalube shi ta wayar tarho domin mu ji irin wannan yabo zai yi ko kuma wani tsokaci zai yi a wannan shiri namu. Za mu lalibi Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, a wannan shiri namu. Muna kan lalaban Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari kenan domin mu ji irin tsokacin da zai yi a daidai wannan lokaci kuma a wannan shiri namu. Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, za ku ci gaba lalaban mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman wato YouTube, Facebook, Instagram. So muna ta neman Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari dai ba mu same shi ba. Kamar yadda ya ce lallai yana buƙatar za mu yi magana da shi, to mu san ko ya ajiye wayar a wani waje ne ba daban, shine ba mu sani ba. To muna kan lalibar Alhaji Yahaya dai bin Yusuf Kash Ankari domin mu ji daga gare shi. In ba mu same shi ba, za mu lalibi mataimakinsa domin shi ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Ka san Bahaushe ko da yaushe yana cewa fa yaba kyauta tukuici ce, domin idan ka yi abin a yaba, kamar yadda masu kallo suke cewa, menene ya sa Gurmaɗa idan an taɓa suke fitowa su ta kuka har duniya san cewa an taɓa su, amma kuma idan wato aka yi musu abin da ya kamata a ce su yaba kuma ba sa fitowa su yaba?
Shine abin da mutane suke ta kokawa, masu kallon damben nan. To kamar yadda shi Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari ya ji wannan korafi kuma ya lalube mu da safen nan, ya ce lallai ya kamata ya fito ya yaba irin wannan abun. Kamar yadda ya faɗa, ya ce inda a ce fa masu gidajen damben nan suna irin wannan abun, to da ma su kansu ba za su fito su tsoma baki a harkar nan ta wasan damben gargajiya ba, za su bar masu gidajen dambe su yi kiɗansu, su yi rawarsu. To a halin yanar gizo ya sa har yanzu muna neman Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, ba mu same shi ba, ba mu san me ya faru ba. Amma idan hali ya yi ko kuma idan abin ya gaza samunsa, za mu lalibi mataimakinsa domin mu ji irin wannan yabo ko mu ce tsokaci da zai yi a wannan shiri namu. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, kamar yadda na gaya muku, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni kuke kasancewa, kuma a koda yaushe ma da ni za ku kasance insha Allahu rabbi.
Wait, your call is being forwarded.
To Alhaji bin Yusuf Kash Ankari dai ya yi forwarding call ɗinsa da ba mu sani ba me yake faruwa. Kun san halin ɗan adam, in an taɓa ka kai kuka, in an maka abin a yaba kuma ba za ka fito ka yaba ba, sai dai kai gum da bakinka. To haka ke sawa fa masu gidajen damben nan kullum suke kallon su wato a matsayin waɗanda suke musu katsalandan a al'amuransu. To za mu lalabi mataimakinsa shi ma mu ji shin menene wannan batu shi zai za mu ji daga gare shi, domin lallai wannan abun abu ne da ya kamata su fito su bara mu neman Alhaji Sirajo Ɗakin Gari domin mu ji shi me zai ce a wannan shiri namu. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari kenan muke nema a daidai wannan lokaci, shi ma bara mu taɓa wayarsa mu ji, kamar yadda shi Alhaji bin Yusuf Ankari ya ce lallai ya kamata ya fito ya magana. To amma wani hali ya sa shi ba mu san abin da ya faru ba, za mu yi masa uzuri, ba mu san kila ko Alhaji Sirajo Ɗakin Gari.
Alhaji Ali ɗan jarida.
Barkanka da safiya.
Barka ka dai.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, Alhaji Ali ɗan
Ka san Bahaushe yana cewa yaba kyauta tukuici.
Gaskiya ne.
Kuma mutane suna ta korafi a kanku cewa me isa in an taɓa naku kuke fitowa a lokaci guda. Yanzu kai tsaye dai muna tare da kai a wannan zaure namu na watsa shirye-shirye, duniya tana jin ka. Abinda mutane suke kokawa shine menene yasa in aka taɓa ku kuke fitowa ku ta ɓara, ku ta ihu cewa an taɓa naku, amma idan aka taɓa nakun kuma aka yi hukunci ba ku fitowa ku yaba?
To.
A daidai wannan lokaci, kafin ka ci gaba, mun tattauna, mun yi magana da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari da safen nan, inda ya ce lalle na taɓa shi, na gaya masa wannan batu, ya ce to zai fito ya magana. A daidai lokacin da na fara wannan shiri kuma sai ya kashe wayarsa. Kaga kenan akwai wata manufa a tare da shi. To na tuntuɓe ka wannan kai tsaye, duniya tana jin ka. Idan kuna son duniya ta ƙara kuka da ku ne, to kai ma sai kai shiru. To kaga bai kamata a ce daidai lokacin da na ce masa zan shiga ɗakin watsa shirye-shirye kuma ya zo ya kashe waya ba. To shi ne ce bari a lallabi mataimakinsa mu ji ku me za ku ce ga wannan, a daidai lokacin da abu ya faru tsakanin Jiniyo Ramadan da Sangom, inda aka ga Mamman Bashar Ɗanliti ya fito ya yi hukuncin gaggawa, kuma hukuncin nan mai zafi, ya ce wata guda circir yaron nan zai yi babu wasa, kuma babu kuɗin abinci, babu kiɗa, babu komai da ake wa ɗan wasa na gidan dambe, sannan kuma babu inda zai je ma ya wasan nan, sannan kuma sai ya biya tare 50,000. Na san kun ji wannan batu ko ba ku ji ba?
Mun ji, Alhaji Ali ɗan jarida.
Me isa ba ku fito kun yaba wa irin wannan ƙoƙari da ake yi ba?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato dama Ali ɗan jarida, kamar yanzu misali yaro ne sai ya zage ka. Yaro na na gidana sai ya zage ka. Sai yaron ya sheko ya yo gidana. Ka biyo shi da sunan zaka buge shi tunda ya zage ka. Sai in tare yaron a ce ai Ali ɗan jarida ya zaga. Sai ya samu da tsuma bulala in mai duka.
Haka.
In na tsare dukan shi ya koma wurinka, kana iya dukan shi kuma?
A'a.
Saboda me?
Saboda kai masa hukunci.
Masha Allahu. Dama abin da a ciwon kanmu shine kai mai gidan dambe, yan damben nan duka sai da su kaka ci, yan kallo sai da su kaka ci.
Ga wata barna nan ana batun a shuka ko ma aka shuka, amma sai ka kama bakin ka kai shiru. To yadda kai shiru, mu iyayensu ba za mu iya yin shiru. Amma duniya gaba ɗaya ta sani cewa ni Alhaji Sirajo Ɗakin Gari ba ni da shiri da Mamman Bashar Ɗanliti. Duk wanda ya san haka a duniya ya sani. Amma dai a wannan karnin mun ga ya yi ƙoƙari kuma ya kare mutuncin kanshi, don har shi an ci mutuncin shi. Saboda ai yana tsaye ne wurin. Ya kare mutuncin kanshi, ya kare mutuncin wasan al'adun gargajiya, ya kare mutuncin shi yaron mu da aka taɓa. Saboda haka abinda Junior Ramadan ya yi ba mu ji daɗinsa ba. Kuma mun shirya mai walakanci ko wani iri. To amma wannan matakin da Mamman Bashar Ɗanliti ya ɗauka immediately shi yasa sai kowa ce to inda ba a yi haka ba, to da mu za mu ɗaukan mu kanmu mataki. Amma tunda har shi mai wannan gidan damban, duk wanda ya ji bayanin nan ya san cewa ni Sirajo Ɗakin Gari ba da za a yi wai ɗan like min gwaninta, babu. Amma ita gaskiya in ta zo akan arni ma ana faɗa. Barantana musulmi ɗan uwanka.
Haka.
To wannan matakin da ya ɗauka na gaugawa shine ya ba mu dama kowane gurma da ka sani Najeriya ya shi. Akwai waɗanda a cikin gida, duk da wannan magana ce ta cikin gida, bai kamata in gaya ma ba. Akwai waɗanda suna jin wannan hukuncin ya yi daidai, akwai waɗanda suna jin wannan ma hukunci bai yi daidai ba, ya musu kaɗan. Amma saboda dai an dai yi hukuncin, ka fahimce ni ko?
Haka.
Sai kowa ya bakin sa ya ruhe.
Haka ne.
Ba kuma wai ba mu yaba ba, don inda ba mu yaba ba da mun hito mun ci saki abin da aka yi. Ba wai ba mu yaba ba. A'a, kamar yadda na baka misali ne, ɗanka ya zagan in zo dukansa sai ka sai da shi ka bashi ƙarfi. Kaga babu wani, wato wani zafi da ya rage min wanda zan ce sai na bi shi kuma na duke shi.
Alhaji Sirajo, kafin ka ci gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ma da ya halicci duniya, ya halicci kowa da kowa, ya halicci abin da ke cikin duniya, ya halicci aljanna, ya halicci wuta, ya halicci komai da komai, yana son yabo. Menene yasa kuke fitowa a yanar gizo in aka taɓa ku koka, amma idan kuma an yi muku irin wannan bajinta din wanda yake lalle kuma kun tabbatar cewa lalle an yi hukunci, ba za ku fito a yanar gizo ku nuna yabawar ku ba?
To, ka san mafi yawa a gidan Gurmaɗa ni ne wani lokutan mafi yawa nake fitowa in yi magana, ko shi ciyaman ko Abale. To wannan bajintar da shi mai gidan damben jihar Kano ya yi, an samu rashin sa'a cewa ni ba mu daidai da shi. Su kuma sauran ya Allah bai musu ilhama ta su yi to su yi, ko kuma suna shirye-shirye yin haka kila ko da aka kai ga kiransu. Amma babu shakka internally kan cikin gida an yaba, kuma mutane sun ga ƙoƙarin shi saboda ya kare mutuncin kanshi, shi kanshi tukuna. Ya kare mutuncin wannan wasan, ya kare mutuncin wanda aka yaudara. Amma sosai a cikin gida an yaba sosai, kuma waɗanda suke ganin hukuncin ya yi ƙaranci, ina ga waɗanda suke ganin hukuncin ya musu daidai suka rinjaye su. Shi yasa ma maganar bakin nan aka ajiye ta, cewa a bar shi da hukuncin da shi mai wannan gidan dan bai masa. Ko haka aka yi masa dai zai gano ya yi kuskure.
Alhaji Sirajo, na ji daɗin wannan magana da kai. Tun daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau da safen nan, mutane a shafukanmu na sada zumunta suna ta ƙorafi cewa lalle ba su ga kun fito kun yi magana ba, kuma ba ku fito kun yaba ba. Kuma wannan magana shine dama abin da mutane suke ta kokawa, shine ku fito ku yaba irin wannan, irin yabo irin wannan shi zai sa ku ƙarfafa wa masu gidajen damben ƙwarin gwiwa na idan wani ma ya irin wannan abin lalle su ɗauki hukunci da gaggawa su yi masa kafin ma ku kai ga kun yi magana. Dan da misali su masu gidajen damben, kamar yadda mutane suka faɗa, kuna fitowa ku nuna musu irin wannan goyon bayan, ba wai kware musu baya kuke yi ba, da ma da tun farko da a ce wannan in aka irin wannan abin su za su dinga ɗaukar hukunci da kansu ba tare da kun tsoma baki ba. A matsayin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, a matsayinsa na shugaba wanda shine shugaban ku na Gurmaɗa, haka ne?
Haka ne.
Na tattauna da shi da safen nan, kuma lalle ya ce zai fito ya magana. A daidai wannan lokacin da na shiga ɗakin watsa shirye-shirye sai ya kashe waya. Mu wannan batu da muke yi ba fa muna yi ba ne dan a biya mu, tunda ba wani abu kuke ba mu ko ku ce wani abu abin da ya kamata ko mu ce mun sa muku wani kuɗi. A'a, muna yi ne dan mu kare muku mutuncin ku, haka ne?
Haka ne.
Menene yasa daidai lokacin da zan shiga ɗakin watsa shirye-shirye ya zo kashe wayarsa? Kaga bai ɗauki abin da muhimmanci ba kenan.
Wannan shi zai sa gobe in ya lalube mu a waya, in dai buƙatar ce, mu ma za mu ce ba za mu yi ba kenan, sai dai ko sai dai dan irin mutuncin ku.
Eh to, Alhaji Ali dan jarida, ka san fa ita waya da haƙuri, ba ina karce maganan ka ba ne ko kuma ina kushe bayanin ka ko ina kariyar mai gidana ba, a'a, ina son mai magana ne ta adalci. Ita waya, kowane mahaluki na duniya, Ali, an nemi uzuri kanta. Kar kai mamaki, ba ina nufin haka nan ba ne fa, amma ina maganan ya zai iya faruwa. Kar kai mamaki yanzu ma waya ba ta hannunsa. Alhaji ya mutum ne shi da yanzu yana iya ajiye waya nan a sace ta, wallahi ina gaya maka. Sannan yana cikin alƙallolin da wani lokacin ba shi yiwuwa sai ya kashe waya. Muka especially working day, ina maganar ranakun aiki, yana da alƙallolin da wasu ba su yiwuwa, wallahi dole sai an kashe waya. Ka fahimce ni? Ba ina da tabbaci kan abin da nake faɗi ba, amma ina da tabbaci kan abin da ke faruwa da shi. Dan zamana da shi na sha gani mu hita tare, wayar shi ma ba ta kunnuwa saboda yanayi.
Alhaji Siraju, kamar yadda na gaya maka, ita waya duk abin da ka kai da ita za ta nuna maka. Daidai lokacin da na shiga ɗakin watsa shirye, na kirawo shi, wayan ta yi ringing har sau biyu bai ɗaga ba.
Gaskiya ne.
Sannan na sake kira, sai na ji ya sa wayan a forwarding call, ma'ana forwarding call, ya cire ta daga layin da za a iya kiransa. Kaga mu za mu iya cewa kamar da gangan ya haka kenan.
To shi nake gaya maka, Alhaji Yahaya, akwai alƙallar da take tasowa. Kaga haka da ka gan shi, mu mai gidanmu yana da masu gidaje, na sani akwai manya-manyan mutane wayanda manya-manya ne a Najeriya. Kaga kuma waya ba ta ɗauku a gurinsa lokacin da yake gabansa suna wata alƙalla ba. Ɗan kasuwa ne, kusan in ce ka san kasuwancinsa, ba sai na faɗa ba duniya ba. To wannan yanayin kasuwancin ba zai yiwu ba killan wani gwamna ko minista ya kira ka gidan shi domin ku yi wannan business ɗin, ya waya kana ringing ka ɗauki waya a gabansa, ba zai ba. Ba ina da tabbaci kan abin da nake faɗa ba, amma dai na abin da ya sha faruwa ne a gabana. Na saba zuwa da shi Abuja, za mu je mu wata lalura, wani minista ya kira shi, muka je, wayan na ringing, dole ya sa ta flight mode saboda maganar da suka yi, waya ba ta ɗaukuwa. Har yanzu ina so ka bashi wani abu da bature ke ce ma benefit of doubt. Zuwa ajima ka gani shin zai kira ka ko ba zai kira ka ba. In ya kira ka, ina da tabbaci sai ka ji wani abu ko dai irin wannan ko mai kama da wannan, tunda ka gani ba aljani ba ne kuma bana Abuja, ina kiri.
Alhaji Sirajo, ba na katsi numfashinka ba. Ka san shi uzuri kare mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba. In ya zama na uku kila sai ka ce kila ba uzuri ba ne. A irin wannan batu mun sha tuntuɓa Alhaji ya kashi ankari, idan ba shi yake da buƙatar ka ba, ba zai ɗaga wayar ka ba. Mun sha yin irin haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Idan kai kake da buƙatar ka kirawo shi domin tattaunawa da shi wani abu wanda ya shafe ku, to ba zai ɗaga waya ba, sai dai idan shi ne yake da buƙatar ka, to shi ne zai kira ka, kai ka ɗaga waya. To kaga mu ma za mu iya cewa kila in ta tashi buƙatar mu, mu ma sai mu ce ba za mu ɗaga waya ba. Idan abin da ya shafe ku ne, sai dai mu tuntuɓe ku, wanda ku ne mataimakansa da kuma ko sakatarensa Alhaji Abale, ko kuma kai mataimakinsa Alhaji Siraji Ɗakin Gari. Ni daga yau shine magana da zan faɗa, in wani abu ya shafi Gurmaɗa, sai dai ni in tuntuɓe ka ko kuma in tuntuɓi Abale, abin da ya shafi Gurmaɗa, insha Allahu rabbi.
To Aliyu Muhammad, duk da ban yi magana da shi ba, gaskiya wannan mataki ya yi. Idan akwai wata magana wadda ta shafi Gurmaɗa, a kira mu. Saboda shi mai gidanmu, magana ta domin Allah, wanda ya nisa da shi ba zai gane ba. Wallahi tallahi Ali, hidimomi sun masa yawa. Sannan yanzu halin da yake ciki, akwai maganganun da ba za su faɗo akan kafafen yaɗa labarai ba. Da kamar private ka kira ni, da zan gaya ma wani hali da yake ciki wanda ina ta tabbaci in gaya maka sai ka masa uzuri. Kuma insha Allah idan muka kare wannan program, I will call you and I will let you know. Kuma na tabbatar da in Allah ya yarda in ka ji shi, wallahi ka masa uzuri.
To a Alhaji ya da ƙarshe dai, kamar yadda na gaya maka, shi wasan nan na damben gargajiya a koda wani lokaci buƙatar sa a gyara shi. Da ku masu kallon nan supporters, da su masu gidajen dambe, da su 'yan damben, da mu 'yan jarida, kullum burinmu wannan wasan damben gargajiya a gyara shi, a daina cin mutuncin juna, a daina mai da abun faɗa, a daina mai da abun wani abu kamar irin mu ce dabanci ko local. Kullum abin da masu gidajen damben da ku da mu 'yan jarida muke ta ƙoƙari kenan, haka ne?
Haka ne, Ali Muhammad.
To lallai dole ne idan wani cikin ku ko ku idan kuka yi abin ayaba, dole ne mu fito mu ce kun yi abin ayaba. To haka kuma idan wani ya abin ayaba, Kuma dole ne ku fito ku gaya, ku faɗa wa cewa duniya cewa lallai wannan mutum yayi abin ayaba, shine wannan wasan zai kai matsayin da ake so ya kai.
Kamar yadda na gaya maka cewa wannan mai gidan damben Kano din, ba wanda zai ce maka bai yi ƙoƙari ba kan abin da ya yi, amma ina ganin ku a matsayin ku na 'yan jarida, inda ina da tabbacin kana cikin 'yan jarida wayanda suke hakikanta gaskiya. Misali, kamar mu muka fara yin wani abu na a zo a yaba na gyaran damba, amma saboda kushe da kuma wani abu personally da ke cikin zukatan masu gidajen damba wanda ba mu iya, ba mu san dalili ba, ai su ne mutane na farko da suka fara gwasale ko kuma gwale gwanintan mu. To kaga Aliyu, a muna adalci, mutumin da kai yi gwaninta ya gwale ka, to Allah in yayi gwaninta, in ma kai shiru ba kai masa adalci ba. Misali, sai kai gwaninta ya gwasale gwaninta ka, sai shi yayi gwaninta sai kai shiru, cikin kohewa wani adalci? Kaga gwamma ma mu da su, saboda yanzu inda mu muka yi wannan ma, in suka fito ba ma gwanintan ba ma shiru za su yi ba, fitowa za a yi a ce abin da muka yi ma bai ba, ga wani an yi sabo. Amma mu saboda adalci irin namu, da muka ga abin da suka yi yayi daidai ko kuma bai daidai ba dai sun yi ƙoƙari, ka fahimta? Sai muka yi shiru, muka ce to aje a haka. To a matatar gaskiya ko bagire na adalci, da mu da su, wa ya fi mu wani adalci? Kaga mun yi musu adalci don mu ba mu kori abin da suka yi ba. Ina da tabbacin da mu ne muka hito muka yi ma wannan yaron wannan hukuncin, da tuni wani ya hito ya soke hukuncin mu yayi nashi. To kaga kenan mu mun yi su ƙaunar su.
Eh, Alan Sirajo.
Da haka suka son mu ma da ba za haka ba.
Alan Sirajo, ai su da mun masu gidajen damben nan kullum abin da suke cewa, idan abu ya faru irin wannan, ku sa musu ido ku ga wannan irin hukunci za su yi. Idan ba su yi ba ne, ku sai ku fito ku yi magana. Wai ku ne musu riga malam masallaci ne, abin da suke kokawa kenan.
A ai jinkirin hukuncin suke yanzu wannan da shi mai gidan damben Kano ya yi, immediately wurin nan aka yi. Ka ji wani gurma da wanda ya sake hitowa ya yi ko magana ma ita batun shi yaba ma a ji maganar yabawa. Akwai dai gurma da wani babban supporter kamata ko na ƙasa da ni wanda ya hito ya ce ai kullum kai kaza.
Jiniyo Ramadan.
Saboda ya ɗauki mataki lokacin da abin ya faru, duk zahiranka lokacin da ya ɗauki matakin nan, ka san ya kyauta, ya kawo da mutunci ne, ya kare mutuncin wasa, ya kare mutuncin. To ba su haka, sai ka kai ga hasala kai magana sannan a ce ka riga mal.
To Alan Sirajo, Alan Sirajo, abu na ƙarshe.
Ko da fara muna haka.
Eh, me zaka kulle mun da shi game da misali 'yan wasan nan da masu gidajen dambe da ku masu kallon damben, wato supporters kenan, da mu kanmu 'yan jarida, wajen wanne shawara zaka ba da cikin minti 1 wajen yadda za a daina irin wannan cin mutunci da kuma kawo hikimomi da basirori na yadda za a gyara wannan wasan na dambe, saboda shi da dai muka sa a gaba, ba mu da wani wasan da ya wuce shi?
Gaskiya ne. To magana ta farko dai, shawarar da nake so in ba ga 'yan dambe, ina so 'yan dambe su zamo mutane na gari, a daina musu kallon wasu 'yan iska. Kuma wannan kallon 'yan iskan da ake musu ya samu nasaba ne da shaye-shaye. Ina roƙon 'yan dambe da Allah kowa ya san ciwon kashi, ya mai da damben nan sana'a. Kamar mu Gurmaɗa, mu duk wanda ya san mu ya san dambe sana'a muka ɗauke ta, ba shiriri ta ba. Saboda haka sauran abokan wasan mu Jamus da Kudu, da Allah muna son yaran mu gaba ɗaya, tunda duka yaran da yaran mu ne, duka muna son su mai da dambe sana'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu 'yan kallo, da Allah mu sa haƙuri ga zukatanmu, kuma kowa ya san daidai girman shi, kowa ya san daidai shekarun shi, kowa ya san daidai matsayinsa. Allah kowa ya tsaya matsayinsa.
Haka ne.
Ina kira ga masu gidajen dambe da su gano cewa, ko ina ganin kamar shi ne masa ake ta samun hatsaniya, kamar ba su yarda da wannan ba. Ɗan kallo shi ya mai gidan ɗan dambe, ɗan kallo shi ya mai gidan dambe. Dalili kuwa, ɗan kallo ke zuwa shi watsa kuɗi, ɗan kallo ke ba da kuɗin gate, shi ko mai gidan dambe shi ka kula da ɗan dambe. Inda masu gidajen dambe sun yarda da ɗan kallo bai ƙaruwa ko sisin kwabo da gidan dambe, suka yi biyayya ga ɗan kallo, shi ko ba abin da ya shahi ɗan kallo da ɗan dambe. Sai shi ko mai gidan dambe, shi ko shi ikaci mai gidan mai dambe. Amma mai gidan dambe bai yarda ɗan kallo mai gidan shi ba ne. To ya za a yi shi ko ɗan dambe da mai kallo ka zuwa ina watsa mai shi yadda ɗan kallon gaba mai gidan shi ba ne? Duk nan na rikici shi.
Inda yanzu masu gidajen dambe sun yarda duk wanda ya zo gidan nan yana iya kashe kuɗin shi, yana iya aika ma ɗan dambe 70,000, 100,000, 200,000. Don haka shi ya yarda wannan mai zuwa ya kashe kuɗi mai gida ne. Da tuni a ɗan jarida wannan rikicin ya ƙare. Abu na ƙarshe, sai ku 'yan jarida.
Eh, ba saura ku kanku 'yan kallo kafin 'yan jarida, saura ku kanku 'yan kallo kafin 'yan jarida.
Eh, shi ne nace su kuma 'yan kallo a sa haƙuri. Kowane mutum shi tabbatar da ya sa haƙuri ga ransa. Idan akwai wani abu da bature ka ce ma division of labor, idan masu gidajen dambe sun yarda ɗan kallo bai ƙaro komi da mai gidan dambe, to shi ko ɗan kallo sai shi mutunta mai sana'a, tunda coach yana sana'a ce. Amma shi mai sana'ar na ya kamata shi fara mutunta ka don kai ka siye. Abinda ni business admin na karanta, abinda yake doka, mai saye shi an mai gidan mai sisuwa. Saboda haka tunda mu an masu saye, su mutunta mu a matsayin masu saye, mu ko mu mutunta su a matsayin masu saisuwa. In aka samu wannan, in Allah da Aliyu Muhammad, duk wannan rikicin tuni an kare. Sai ku yan jarida, duk abin da kuka gani wanda ba wanda zai kawo ci gaba ba ne, kila zai tayar da wata kura ko hatsaniya, to Allah, Aliyu Muhammad, a yi ƙoƙari a tace shi, a bar tura shi ga duniya yana ta da hazo. Tunda dai ko mun ce wannan, the other hand ba zai yi ba, tunda wasu ta nan ne za su samu followers, kuma daga nan ne za su samu abin da suke nema, tunda shi ya aiki tsakani da Allah. Amma dai in aka rage wannan, ina da tabbacin za a samu sanity. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ku yi haƙuri da mu, saboda aiki ne da aikin ku ne, mu ba aikin mu ba ne. Saboda haka kun yi mu sanin side effect da daidan shi da wanda ba daidan shi ba. Mu kuma kaga abin yi ne ɗaya na muka yi saboda muna tare da ku. Amma ku da kuka je makaranta kuka karanci harkar jarida, to akwai dokokin da kun ka sani wanda ba mu san su ba. Mu ku sai muna kallon su a matsayin daidai, amma ku kuna kallon su a matsayin ba daidai ba. To sai an yi haƙuri da mu da ku, sai kowa ya kai zuciya ta nesa, saboda kana tafiya ne da mutumin da profession naku ba iri guda ba. Kaga dole sai an yi haƙuri, an yi learning.
Haka. To ku tafawa Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, mataimakin shugaban Gurmaɗa. To Alhaji Sirajo, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah, Alu ɗan jarida.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari kenan muka tattauna da shi, mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, wanda muka tattauna da shi a wannan shiri nasa, a wannan shiri namu, wanda ya yaba wa Mamman Bashar Ɗanliti bisa irin namijin ƙoƙarin da ya yi akan wannan hukunci na gaggawa da ya yi akan wato Junior Ramadan, wato abin da yawa Sangom da ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Masu kallo, daidai wannan lokaci za ku ci gaba da lalubar mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Wanda suke laluban mu, wato wanda suke bibiyan mu a shafinmu na Facebook, za ku ci gaba da laluban mu a tashoshinmu, musamman Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV a Facebook kenan. Wanda kuma suke bin mu a shafinmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya TV, duka a YouTube. Wanda kuma suke bin mu a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe shi ma ko kuma Matatar Gaskiya TV, duka domin samun irin waɗannan shirye-shirye da wasanni na dambe a kowane lokaci. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni na kawo muku wannan shiri a wannan lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.